A wata muhimmiyar sanarwa da ta fito daga Masarautar Gwandu a ranar Litinin 5 ga watan Mayun wannan shekarar ne, Majalisar Mai Martaba Sarkin Gwandu ta tabbatar da naɗin Alhaji Hamza Ahmad BK a matsayin sabon hakimin Rafin Atiku ta Gabas, wanda ke cikin gundumar yankin Nasarawa a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Takardar tabbatar da sarautar ta samu sa hannun sakataren Majalisar Masarautar Gwandu, Alhaji Haruna Rashid Bashar, Sarkin Dawakin Tsakar Gida, wanda kuma ya miƙa takardar ga sabon hakimin a umarce a cikin cikakken shaidar masu ruwa da tsaki. Kwanaki kaɗan bayan karɓar takardar sarautar, sabon hakimin Rafin Atiku ta Gabas ya jagoranci tawagar 'yan uwa da abokan arziki zuwa fadar uban ƙasar Nasarawa, Manjo Janar Muhammad Nasir Bashar mai ritaya, domin gabatar da gaisuwar ban girma da kuma godiya bisa wannan babban matsayi da aka ɗora masa. A jawabinsa, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai Alhaji Yakubu Ahmad BK ya jinjina wa sabon hakimin bisa ƙoƙarinsa na kafa kwamitin sintiri da tsaron yankin Rafin Atiku, wanda ke zama mataki na ƙara tabbatar da zaman lafiya da kuma bin doka da oda a yankin.
Na tuna cikin ikon Allah wani lokacin muka zo nan godiya a naɗin farko. To gashi Allah kuma ya ɗaga tuta cikin ikon sa mun sake zuwa wata godiya. Da farko dai za mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan lokaci, ya ba mu wannan dama ta witnessing wannan abu, da kuma ƙara godiya ga Allah da ya ba mu lokaci da kuma dama mu zo mu sake wannan godiya a gaban ka. Da farko ina son in jaddada farin cikin mu a matsayin 'yan uwansa, abokanansa, abokan aikinsa, 'ya'yansa da ƙannensa da ke nan wurin akan wannan karramawa da aka yi. Idan ka lura, in ka daɗe za ka lura cewa ya zo da mutane da dama daga ariyarsa kamar da aka yi wancan karo. To wannan nuni ne ga cewa shi karɓaɓɓe ne a wajen mutanensa. Da dattijan da ke nan wurin da abokanan da ke sa'o'insa da ke nan da wanda suka girme shi da wanda suke ƙasansa da 'ya'yansa, duk nuni ne cewa karɓaɓɓe ne a gida a inda aka fito. Akan haka muke baka tabbacin cewa insha Allahu dalilin naɗa shi ɗin nan za mu kiyaye, zai kiyaye. Zai kiyayewa ci gaba da aikin da yake na alheri wanda dama an san shi da shi. Abin da ya kawo shi nan gaskiya fi sabilillahi ikon Allah ne da jajircewarsa, don ya zama mutum ne wanda a matsayin ƙani a gare wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, shi bai ganin ana zalunci ya wuce, bai wucewa. Duk kuma kun san da haka. Duk abin da aka yi taka rawa aka in dai aka yi zalunci ya zo bai wucewa, sai dai da kuɗinsa da ƙarfinsa da lokacinsa ya ɓata wurin sai an gyara wannan lamari. To don haka wannan shugabanci da shugabanninsa aka ji daɗi a unguwa, kowa yake jin daɗi, kuma kamar da ke gani na maka cewa ga mutane sun zo, shi ma ƙara jaddada haka ne. Gare ku kuma shugabanninmu sai godiya kuma, domin kun buɗe ido ku da kunnuwan ku kuna abin da mutane ke so. Duk wanda aka bashi muƙami irin wannan mutum ne wanda ya kamata ya kasance yana da shi karɓaɓɓe ne a wajen jama'arsa, da kuma ƙara tabbacin cewa yana da sukuni da lafiya da ci gaba da cire kuɗinsa da lokacinsa da ƙarfinsa ya sa a tabbatar da cewa na ɗaya an samu zaman lafiya a unguwa. Kuwa shi ma bashi na ya tashi gudunmawa kamar da kowa ke basuwa a haɗu a mai da jihar Kebbi ko kuma wannan yanki naka wuri mai tsaro cikakke da ci gaba. Na tuna irin abubuwan da ya yi wanda yanzu a cikin Birnin Kebbi ba wata shiya, if I'm not mistaken, take da tsaro kamar shiyar tashi nan. Don ya zo da wata manufa ta sa tsaro a hannun 'yan cikin unguwa, 'yan cikin shiya. Su suke kan tsaro, sun san kowa, kowa san su, kuma yadda aka so a yi na haka za a yi, sai an tabbatar da cewa an samu cikakken zaman lafiya, domin da zaman lafiyar ne ake samun ci gaba kowane iri.
Haka kuma kwamishinan ma'aikatar harkokin addinai, Architect Muhammad Sani Aliyu, ya bayyana sabon hakimin a matsayin jajirtaccen shugaba mai kishin al'ummarsa, wanda a koyaushe ke nuna damuwa da ƙoƙari wajen magance matsalolin da ke addabar yankin.
Malam Hamza Ahmad, wanda Allah ya ƙaddari ka ga cancantar a ɗaga darajar sarautar da ka yi mai da farko zuwa ta hakimci na ɓangare na Rafin Atiku ta Gabas. Muna godiya, muna ƙara godiya.
Muna kuma fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma jagora. Allah ya ƙara hore ma al'ummarka gaba ɗaya. Muna da tabbaci bisa ga shaidu da muka yi ma Malam Hamza na mazama da muka yi da shi a ma'aikata ta al'amura na addini, cewa mutum ne wanda yake jajirtacce, mutum ne wanda ke da himma da ƙwazo cikin al'amura na ayyuka ko waɗanne iri ne aka sa shi. Kuma mutum ne wanda bai da tsoro. Wasu abubuwa da ake tunanin kamar ba su yiwuwa, in dai ya ji duk hanyar da za a bi su yiwu, yana bi, kuma ana samun nasara. Musamman lokacin da ya shugabanci Hisba ta wannan jiha, inda duk an ka ce ga wasu maɓarnata can, ko su wane ne, yana buga mota, ko akwai direba ko babu direba, ko ta gwamnati na nan ko ta gwamnati ba ta nan, yana buga tashi ya isa wannan wuri ɗin. Akwai ran da aka taɓa kira na daga gidan gwamnati, aka ce an ji labarin wasu masu aje mata cikin wani hotel da ke cikin Badariya. Ina da Gwadon Gaji, na fito ina hawan babban titi, na kira shi, na ce ga abun da na ji, kuma ina son don Allah duk abun da yake yi ya garzaya mu haɗu can. Ina tunanin zai tsaya ya yi shiri, zai tsaya ya nemi 'yan Hisba, zai tsaya a sa ma mota ta Hisba a tanadar mata abubuwan da take buƙata, direba ya ja ta tare da sauran jama'a. Ko kafin in isa wurin sai ga kiran shi cewa an zo wurin kuma har an kama mutum bakwai. Ga su nan zai isa da su wurin kwamandan 'yan sanda.
Da yake nasa jawabin, Uban ƙasar Nasarawa, Manjo Janar Muhammad Nasir Bashar mai ritaya, ya yi godiya ga dukkanin waɗanda suka halarci wajen taya sabon hakimin murna tare da ba da tabbacin haɗin kai da goyon bayan fadar wajen ci gaba da gudanar da ayyukan ci gaban al'umma.
Na yi ɗan tahiya, yau ne farkon shigowa majalisa da na yi tahiya saboda ɗan wani wanda Allah ya jarabe mu da shi. Alhamdulillah, muna samun sauƙi. Ta wajen baki ne. Haka ina magana da ku ji maganar ta ɗan canza, muna yin shi da ƙarfi. Amma alhamdulillah mun samu sauƙi. Muna can na samu labarin naɗin sarautar da aka yi daga majalisar Sarkin Gwandu da shi Malam Hamza. Allah ya tabbatar da alheri. Alhamdulillah, na san shi, kuma su manyan kwamishinoni da suke nan mun san junanmu sosai. Shi kwamishina na nan hannun haguna har gidana ya zo, ya zo mun gaisa, kuma shi ma shi Malam Hamza na san shi sosai. Kwamishina na hannun dama na limamin mu ne na masallaci. Masha Allah. Kullum muna haɗuwa masallaci, muna ƙara samun darasi daga wajen shi. Saboda haka duk mun san junanmu sosai, ba baƙi muke. Wannan sarautan, kamar yadda aka yi jawabi, daga Allah shi. Kuma na ji daɗi an yaba maka sosai. Duk qualities na shugabanci duk an fito da su. An nuna mana jarumtanka, an nuna mana amananka, an nuna mana riƙa aikin da in aka baka ga yadda kake shi. Saboda haka na ji daɗi ƙwarai da gaske muka samu wannan yana tare da mu, kuma mun san insha Allahu ci gaba ne ga namu masarauta na Nasarawa. Allah shi taimaka. A cikin jawabin su kwamishinoni sun yi maganan wajen fannin harkan security. Wanda an taɓa harkan security to kamar an tsura mu da allura ne. Wajen fannin mu ne sosai. Kuma na ji daɗi da shi kwamishina ya ba da misalai ga yadda yake al'amuran shi. Sai a ƙara tashi tsaye. Me yasa nake a ƙara tashi tsaye? Muna cikin wani yanayi na harkan insecurity, na Rashin zaman lafiya. Kwanakin baya, in an tuna, hakimai na sun sani, muka zo nan da muka tattaunawa da mun ji labarin wa'annan al'amura na insecurity. Muka tashi tsaye, mu ma kamar an tura mu, muka hito waje, sai muka ga ina wannan bayani ne saboda magana tana iya kai ko ga ina, ba wani al'amarin ba ne, kusan dai da abubuwa su hakiman. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kowane hakimi yana iya hito da mutane daga 60 har above. Kowane hakimin da kake gani nan. Mun zo kuma mun yi shi practically. Garkuwa ga mutane wajen 60 ƙarƙashin shi na security. Barade ga mutane wajen 60, 70, duk an tare su, aka tara su kamar yadda ka san ana yi wajen fareti. Barade ga nashi irin mutane. Yarima dukkansu na ce su zo mana da mutanen su na 'yan security na zuwa nan, su zo nan take aka zo aka jera su. Mu ga harkan security, inda muka hito harkan sojoji, a ce cikin ɗan lokaci kaɗan, kamar yanzu kuka ba mu dama, in the next 20 minutes kuna son gani wa'annan mutanen da suke ƙarƙashin na security su taru nan, za su kawo muku su. To in ku wanda yake iya haka nan, magana ta ƙare. Shi a shugabanci nan take kana iya hidda mutane ƙarƙashin ka na harkar security cikin lokaci kaɗan, ga su nan sun zo sun tsaya bayan haji. Mun yi haka nan. Saboda muka gansu, muka musu jawabi namu irin na sojoji da sauransu. Abin da yasa nake ƙara hito da haka nan, na ji daɗi wannan harkar security aka nuna yana iya yi. A ƙara fahimtar da hukumomi su sani cewa mu shugabanni na harkar insecurity ya zo da community ake. Mu 'yan community, mu da muke da wa'annan shugabanci da aka ba mu, mu ne da mu taimaka ma hukuma samo wa'annan da suke ɓanna. Mu ne muke da information, mu ne ke da mutanen da ake samowa, mu hito da su a yawo a kawo zaman lafiya.
Taron ya samu halartar manyan hakimai, manyan limaman masallatan Juma'a na Sarkin Gwandu, Wala da kuma masallacin Ayyara.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kamar yadda kace, mun zo godiya bisa ga hakimcin da aka ba. Mun zo tare da al'umma don godiya ga uban ƙasa bisa ga hakimcin da muka samu a daga majalisar mai martaba Sarkin Gwandu. Saboda haka nan godiya ta kawo mu ta yi ta akan hakimci. To kai na farko kai ne shaida ma, don ka cika ofis ɗinmu, ka yi hira da kwamandan sintirin, kuma ka ga wasu abubuwa daga cikin ababen da muka yi. Saboda haka da kaga kai ma shaida ne.
Wannan naɗin sarauta na zuwa ne a daidai lokacin da ake buƙatar shugabanci na gari a matakin gargajiya domin tallafawa ci gaban jama'a da tabbatar da zaman lafiya a faɗin gundumar Nasarawa, jihar Kebbi da kuma Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duniya juyi juyi, ai kuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.